Sefa na miliyan 250. Sefa miliyan 250. Kai, kuɗaɗen nan fa sun wuce yadda ake zato fa. Miliyan ɗai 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 miliyan 250 na sefa. Ina ma naka ne ko naki ne, to za su zama naka kai ma. Wannan sirri ne mun baka shi darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirrin mun baka shi, mun baki shi, mun baku shi. Ka saurari yadda ake yin wannan sirrin cikin sauƙi, kuma wani abun mamakin shi ne cikin awa 3 kacal ka kammala aikin. Cikin awa 3 ka mallaki waɗannan kuɗaɗen. Ta iya yiwuwa ka kai shekara 25 a duniya ba ka taɓa mallakar miliyan 10 naka ba. Ta iya yiwuwa ka kai shekara 40 ko 50 ko 45 ba ka taɓa mallakar miliyan 50 naka ba. To ga dama ta samu. Wannan sirri ne wanda da kanka fa, da kanka a ɗakinka ko a gidanka ko a shagonka ko a kangonka ko a ɗakin mijinki, cikin sauƙi cikin awa 3 za ka yi wannan aikin. Hadimin da yake tasarifi da wannan saƙandamin cikin awa 3 zai mallaka ma waɗannan adadin kuɗaɗen na miliyan 250. Sannan wannan sirri ne abin burgewa, ko dare ko rana duk ana yin shi. Sannan a kowace rana ana yin wannan sirrin. Sannan kuma wannan sirri ne wanda ko kai yaro ne ko kai babba ne, kowa zai iya yin wannan sirrin. Sannan kuma kowanne kalar kuɗi kake so, naira ne za ka sa niyya da naira, sefa ne, dala, euro, cedi, pounds, ringgit, lira, dirhami, kowanne kalar kuɗi, riyal ne, duk kalar kuɗin da kake so za ka sa niyya. Innamal a'malu binniyati, niyya kawai za ka sa. Zan yi wannan aiki da niyyar dala na dala nake so, a'a da niyyar sefa, a'a da niyyar naira, a'a da niyyar riyal, kowanne kalar kuɗi kawai niyya za ka sa. Abin da ake so ka samu, ka samu akwatin nan ta ƙarfe, sai ka zo ka juya turaren tafutul jinni modin ɗin Saudiyya, sai ka rufe akwatin, sai ka dawo gefe. Za ka yi lazimin tafuttu fu'adakal ayyama fatta wa tanhitu jismuka sa'atin hata. Tafuttu fu'adakal ayyama fatta wa tanhitu jismuka sa'atin hata. Za ka yi wannan lazimi ƙafa 77,377. Nan take kana gama lazimin ka buɗe akwatin ka sha mamaki. Babu mamaki a lamarin Ubangiji. Wannan sirri ne mun sadaukar da shi darajar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga duk wanda yake so za a yi mai wannan sirrin, to sai ya sai wannan turaren. Eh, dole ne. Ƙwarai kuwa muna godiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.